والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلوات وسلامه على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لمن هاجي إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
نعم.
Fara da karatun Askari, ina za a tashi? To, Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa fara'iluha, mustahabban sallah, mustahabban sallah.
رفع اليدين.
Daga hannaye.
مع الإحرام.
Tare da kabbara harama. An so yayin kabbara harama ya daga hannaye, wanda a wajen Malikawa a zancen da ya fi shura daga gare su, wannan ne kaɗai wajen da aka so daga hannu. Shi yasa a zancen da ya fi shura a gare su ba a so daga hannu yayin tafiya ruku'u ko yayin ɗagawa daga ruku'u ba, ko yayin ɗagawa daga zama na tsakiya.
نعم.
Amma akwai ruwaya a wajensu, a wajen Malikawan, na cewa ai ana ɗagawa yayin tafiya ga ruku'u da yayin ɗagowa daga ruku'u ko. To wala ya'udu hujjatul magariba wa qala ba'ruhum yu'inu qa'iba rawa Yazid Ibn Ziyad lafzahu wa tafaqu an sa abadu hizbu. To.
ومنكبيه.
Yana ɗaga su ko daura da kafaɗinsa. A nan akwai saɓani da aka samu, akwai ruwaya wadda take nuna manzala ya ɗaga hannayen sallallahu alaihi wasallam har zuwa gefen fata kunnensa, akwai da take nuna ya ɗaga zuwa kafaɗinsa. Su dai a wajen Malikawa suna ganin wannan ruwaya ta cewa zuwa kafaɗu ne ta fi ƙarfi ko ta fi shuhura.
وهل على صفة الراهب؟
Yalla zai ɗaga su a bisa siffar mai ibada haka kenan zai yi,
أو النابذ؟
ko mai jefa da wani abu haka kenan zai yi.
قولان.
To zan ci suka biyu a mazhaba.
وهل الأفضل عقدهما تحت
Wato ya zamo kenan in ya ɗaga su siffar mai ibada bayan su ke wajen sama, cikin su kuma yana ƙasa.
نعم.
Yanda Fakihani ya tafi a kai haka shi ya furin jaye, ko mai jefar da wani abu ya zama kenan cikinsu ne ga sama, bayan su kuma ga ƙasa, wanda shi Lukani ya ce wannan ya furin jaye. To.
وهل الأفضل عقدهما تحت
Yalla abin da ya fi ga mai sallah shine in yayi kabbara harama kuma ya dawo ya kulla hannayen nasa ƙarƙashin ƙirjinsa, wanda wato ya kabaru kenan, wanda wannan shi ya fi rinjaye wurin mafi yawan malamai a wajen mazhaba.
أو إرسالهما؟
Ko ya sake su, wato ya sadalu kenan.
قولان.
Wanda wannan shi ya fi shura wajen Malikawa. To a zantutuka biyu a madaidaita. To.
وهل يرفعهما عند الركوع؟
Yalla ana buƙatar ya ɗaga su nan ga ruku'u
والرفع منه؟
da yayin ɗagawa daga ruku'u, yanda wato malaman masaba na gabas suka tafi a kai kenan. Haka ma yake a wajen Shafi'awa da Hanabilawa.
خلاف.
Ko ba zai ɗaga su ba yayin ruku'u ko yayin ɗagawa daga ruku'u, yanda malaman masaba na yamma suka tafi a kai kenan, kuma yanda yake a wajen Hanafiyawa. A wajen Hanafiyawa ma ba a ɗaga hannu yayin tafiya ruku'u ko yayin ɗagawa daga ruku'u.
وكمال السورة.
To shine dai an samu saɓani. Wa kamalu surati, abin da aka so a sallah shine a karanta sura cikakkiya. Inda aka ce a karanta wani abu bayan Fatiha, haka ɗin sunna ne, to kuma mustahabi ne a karanta sura cikakkiya, ba a karanta wani abu na sura ba.
وتطويل القراءة في
Haka nan an so tsawaita karatu a sallah asuba.
والظهر.
Haka nan tsawaita karatu a sallah azhar.
قدرا غير شاق.
Gwargwado wanda ba zai wahal da wanda suke bayansa ba in ya zamo liman ne.
وتقصيرها في المغرب.
A haka nan an so takaita karatu a magarba, a karanta gajeriyar sura.
وتوسط.
في العصر والعشاء.
An so tsakaitawa a la'asar da isha. Wato a nan yana daga abin da shi a littattafan da aka sani na masaba, shi wannan Askari shi ya kawo haka. Amma sauran littattafai na masaba abin da suka faɗa shi ne cewa ita la'asar a taƙaita karatu a ciki. Suna faɗan ma cewa da a sallolin nan ita la'asar ita aka fi so ya zamo an karanta gajeriyar sura a cikinta. Yawwa, ita kuma isha ita ce aka ce a tsakaita karatu a ciki.
وتامين المؤتم.
Hakanan an so faɗin amin da mai koyi da liman ko mai sallah shi kaɗai A ɓoye za su faɗa kuwa.
والمنفرد سرا. والإمام يؤمن في السرية.
Daidai sallar da ake ɓoye karatu ce ko da ake bayyanawa. Amma a nan a gane akwai zantuttuka da yawa. Akwai ƙauli a masaba na cewa a'a, ai zai bayyana da ita duk inda ake bayyana karatu, a zai ɓoye da faɗin amin ɗin inda ake ɓoye karatu. Da kuma wato cewa liman shi mustahabi ne ya ce amin in ya kai fatiha fi sirriyati, a sallar da ake ɓoye karatu.
ويقول إذا رفع رأسه سمع
Amma kenan a sallah da ake bayyana karatu ba ya ce amin ba, illa iyaka akwai saɓani yadda mai risala yake cewa fi qaulihi iyaha fil jahri ikhtilafun.
نعم.
Wa yaqulu, liman ya ce
إذا رفع رأسه سمع الله لمن
in ya ɗago kansa daga ruku'u sami Allahu liman hamidahu.
والماموم
Wanda yake mamu kuwa zai ce rabbana wa lakal hamdu.
ربنا والمنفرد
Mai sallah shi kaɗai ko zai haɗa su gaba ɗaya, ya ce sami Allahu liman hamidahu, ya ce kuma rabbana wa lakal hamdu.
والتسبيح في
Mustahabi na sallah shine faɗin tasbihi a halin ruku'u, ya ce subhana rabbiyal azim. Haka nan ya faɗin tasbihi a halin sujjada, ya ce subhana rabbiyal a'la.
والقنوت في ثانية الصبح.
A wajen Malikawa ba iyakance ba, amma akwai hadisi da yake nuna cewa aƙalla sai ya faɗa sau uku.
نعم.
Har a ƙarshe ce wa zalika adnahu, ya faɗa sau ukun shine koma bayansa, wato ƙasa da haka bai isa ba. Wanda da wannan wasu masabobin suka riko kamar masabar Imam Ahmad. A masabar Imam Ahmad faɗin tasbihin nan ba wai kawai mustahabi ba ne, a'a wajibi ne, kuma lalle ya kai sau uku. Wanda ganin haka yasa wasu da yawa musamman sufaye suke ganin cewa a lalle a kula da zuwa da tasbihin kuma ya kai haka. Yasa masabar a ɗariƙar Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Tijjani ya ce duk limamin da zaka bi ba zai tasbihi uku ba, ko za ka samu damar yin tasbihi uku ba a bayansa a ruku'u ko sujjada, to ka ƙyale shi, ka bi shi, ba daidai ba ne bin sa. To
والقنوت في
mustahabin sallah yin alƙanutu a raka'a ta biyu ta sallah asuba, ana yin alƙanutun kuwa a ɓoye.
وقبل الركوع أفضل.
A yi alƙanutun kafin a yi ruku'u ya fi daga a yi bayansa. Shi yasa malamai suke cewa alƙanutu akwai mustahabi har guda huɗu. Mustahabi ne na farko shi kansa yin alƙanutun mustahabi ne. Mustahabi na biyu a yi shi a ɓoye. Mustahabi na uku a yi shi kafin ruku'u. Mustahabi na huɗu shine a yi da lafazin da Imamu Malik ya zaɓa, shine Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nusni alayka alkhayra kullahu nashkuruka wa la nakfuruk wa nahna'u laka wa nakhla'u wa natruku man yakfuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid narju rahmataka wa nakhafu azabaka aljidda inna azabaka bil kafirin muhit. To a ya alqanutun da wannan mustahabi ne. Shi yasa in yi haka ɗin sai ya zamo ya zo da musabi huɗu. Amma da a ce masalan zai zaɓi alama da na fi man hadaita ya zo da shi, amma ya zamo ya zo da shi a ɓoyen kuma kafin ruku'u, to sai a ce ya samu mustahabi uku kenan. Saboda yin alƙanutun shi kansa dai mustahabi ne, kuma Aisha a ɓoyen mustahabi ne, ai kafin ruku'u mustahabi ne, amma wajen zuwa da lafazin da shi Imam Malik ya zaɓa a nan ya ban mustahabi ɗaya.
To,
ويكبر قائما من اثنتين إذا استوى قائما.
a mai sallah idan zai miƙe daga raka'a biyu baya cewa bara ya tashi da kabbara, ya bari sai ya daidaita a tsaye sannan ya zo da kabbara. Wannan Malikawa su suka tafi akan haka saboda aikin mutan Madina, da cewa yadda Shu'ali yake faɗa a taure, a wato Umar ibn Abdulaziz ya aika zuwa ma'aikatansa, gwamnoninsa na larduna, cewa su faɗa wa mutane ba a kabbara yayin miƙewa daga raka'a biyu sai an gama miƙewa tsaye. To amma sauran mazhabobi da kuma ruwaya a masabar Imam Malik din sun tafi akan cewa a miƙe da kabbara, domin ya tabbata a hadisai ingantattu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kowane aiki yana fara shi ne da kabbara.
ولا بأس بالدعاء في جميع هيئات الصلاة
Ba laifi da yin addu'a a baki ɗayan sufofin sallah, da halayen sallah ka iya yin addu'a.
إلا في الركوع.
Sai fa a halin ruku'u wannan ai addu'a cikinsa karahiya ne. A nan shi haka ya tafi a kai, amma a wajen kamar yadda mai motarsa shi ya tafi a kai, ya ce a kama a halin tsayuwa ma a tsayin ruku'u karahiya ne, ko ya a tahiya ta farko, sai dai a tahiya ta biyu, tahiya ta biyun ma a fara yin addu'a kafin a yi tahiyar karahiya ne. To fasulun, wannan fasali ne.
نعم. من لا أمر المرور بين يديه
Wanda bai huce wani zai wanda bai amince ba cewa ta yi wani ya huce ta gabansa, sai ya sallah zuwa ga sutura.
يصلي إلى السترة. ولا تبطل بمرور شيء بين يديه.
Shi mai sallah ko me ma zai huce ta gabansa baya ɓata masa sallah. Da a ce kare zai huce ta gabansa ko mace ko jaki, duk ba su ɓata masa sallah ba.
وأقلها ذراع
A ƙarancin sutura zira'i kamu ɗaya, kaurinta kuma ya zamo kamar kaurin mashi.
في جلد الرمح، لا بخط.
Ba a yin sutura da zane, ba a yin sutura da zane. Hadisin da ya zo da cewa a yi sutura da zane an ce akwai irɗirabe a cikinsa. Kuma Malikawa suka ce akwai wani hadisin wanda ya fi shi ƙarfi, cewa akwai wani liman yana sallah sai ya sutura da zane, sai wata baiwa ta zo wucewa ta gabansa ta gani sai ta ce bi isa imamul qaumi anta, kai kan a matsayinka na limamin mutane abin da kai bai dace ba. Sai ya nuna mata tsaya tsaya, sai ta tsaya. Da ya gama sallar sai ya tambaye ta me kike ce? Ta ce cewa ne bi isa imamul qaumi anta. Sai ya ce me yasa kika faɗi haka? Sai ta ce saboda uwar gijiyata ta yi min hadisi, ita kuma ta karɓo wajen mahaifiyarta, mahaifiyarta ta karɓo wajen Aisha, Aisha ta karɓo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan mutum zai sallah ya zane a gabansa to zanen yakan toshe tsakanin sama da ƙasa. Yace mu je wajen uwar gijiyar taki. Suka tafi, ya tambaye ta tace eh haka ne. Sai ya ce kai amma bai wannan taki ina so ki sayar min da ita domin yanta ta, dan bai dace ba wanda ya san wani abu daga addinin Allah a ce za a bautar da shi. Sai mai uwar gijiyar ta ce ga ka gata, ka tambaye ta in ta ce kana so ka siye ta ni a shirye nake in siyar ma da ita. Sai ya tambaye ta sai ta ce ni ba na son haka, ni ko ba na son haka. Sai ya tambaye ta me yasa ke ce ba kya son haka? Ta ce saboda uwar gijiyata ta min hadisi, uwar gijiyata ta karɓo wajen a mahaifiyarta, mahaifiyarta ta karɓo wajen Aisha, Aisha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bawa na duniya idan ya bauta wa iyayen gijinsa da gaskiya, ya bauta wa Allah da gaskiya, sai ya zamo a ranar lahira lada biyu za a bashi. Shi yasa ni ba na son ka cire ni daga lada biyu ka mai da ni lada ɗaya. Sai limamin ya tafi yana baiti ya ce wa khalati diyaru wasa da gairu musawwadi wa min al-shaqa'i tafarrudi bisudadi.
نعم.
To
أو أجنبية
ba a yin sutura da mace wadda take ajnabiya.
ولا صغير.
Haka nan ba a sutura da yaro ƙarami la yasbutu da ba zai tabbata ba, amma in babba ne kenan a iya sutura da shi.
ولا دابة.
Haka nan ba a sutura da dabba saboda ta iya tafiya a koyaushe.
ولا نائم.
Ba a yin sutura da mai bacci.
وهلك المتكلمين.
Haka nan ba a sutura da taron masu hira.
Taro na masu hira ba ya sa su a gabansa ya zama su ne suturarsa ba, saboda sa iya watsewa a koyaushe.
بخلاف الطائفين.
Saɓanin masu ɗawafi da Ka'aba, su wannan a iya yin sutura da su.
يدنو منها.
Wanda zai sallah in zai sa sutura ya matsa kusa da ita, yanda zai zama tsakaninsa da ita bai fi sahu ɗaya ba.
ولا ينصبها قبالة وجهه.
Ba daidai ba ne ya kafa sutura daidai fuskarsa, ya kautar da ita kaɗan. Yasa yanzu galibi a garin nan, musamman yara matasa da mata da mutane da yawa ma ana jahilci. Wai sai a ɗauka ai abin da yake daidai a sutura ta zamo tana daidai da gaban liman. In ba haka ba ko cewa za a sai an matsar da ita ta koma, in ba haka ba shine ai an yi ba daidai ba. Alhali ga abin da aka faɗa, wala yansibuha qubalata wajhihi.
ويدرأ المار برفق.
Idan yana sallah wani zai huce ta gabansa, to ya ƙoƙarin ije shi da tausasawa ba da faɗa ba. To alhamdulillah, sai mu tashi wal ajizu faslu wal ajizu an al qiyam mu'tamida.
Na'am. Karamar Allah, gwargwadon wani yanayin tazara ne za a bari ko mutum ko da bai sa sutura ba ba matsala?
Eh? Me gwargwadon?
Eh, wani irin tazara zai iya zama mutumin da zai sallah.
Kamar? Eh.
Akwai halin da zai iya isar masa a ce tsakaninsa da inda ake wucewa da tazara sosai, ko kuma lalle sai ya sa shi ma sutura?
Ko da bai sa sutura ba.
Wai kana ai matuƙar tsakaninka da masu wucewa ya haura tsayuwar saho biyu, wucewarsu ba komai wannan.
Na'am. Eh. Na'am.
Yauwa, ka fahimta?
Na'am.
Matuƙar tsakaninka da masu wucewa ya haura saho biyu, ai wucewarsu wannan ba laifi.
Na'am.
Yauwa.